Manzon Allah. Su ba sahabban manzon Allah sun ga annabi, sun zauna tare da annabi, sun ci abinci tare da annabi. Annabi ya yi addu'a, wato ta shafe su, ya yi tofi a cikin ruwa sun sha, ya sun yi sallah bayan manzon Allah. Kawo ku ba wanda ya kai su daraja a duniya da lahira baki ɗaya, in ba annabawa ba. Annaba ne kadai suka fi sahabban manzon Allah daraja. Amma sahabban manzon, kana jin annaban ma da kansu buri suke ina ma su ma su zo cikin sahabban. Haka Annabi Ibrahim ya buri, haka wato Annabi Musa yi buri. Saboda wannan yana nuna wannan matsayin sahabban manzon Allah da girman su. Annabi ne sallallahu alaihi yana zaune, wani sahabi ya zo ce, ya Rasulullahi, na yi zunubi, a tsarkake ni. Tare da cewa ga masu yin zunubi a yi musu haddi, wannan a zo a yi masa haddi. Sai ce, ya Rasulullahi, a tsarkake ni. Shikenan manzo Allah ce, je ka alwala. Ya alwala, aka tada sallah, annabi ya limanci. Bawan Allah nan ya sallah. Bayan an yi da sallah ya ƙara matsowa gurin manzon Allah, ya ce, ya Rasulullahi, nace na yi zunubi, a tsarkake ni. Annabi ya ce masa, a awalasta qad sallaita ma'ana? Wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi. Yace ba kai sallah tare da mu ba? Yace na yi. Ce to kuma zunubi ake magana kuma? Ai ba wani zunubi bayan kai sallah bayan manzon Allah. To saboda haka manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabban manzon Allah kenan. Saboda kada a yi ƙasa a gwiwa. Wato mun ji labarin wato Shehu Abdullahi Sika, Allah ya kare yadda gare shi. Mun ji labarin wanda ya zo ya bi shi sallah, ya rataye nama a jikinsa ya ɗaure saboda kada ya ajiye karnuka su kwaci su ɗauke. Amma da ya koma gida da naman nan a dafa, nama ya ƙi dahuwa. Aka yi ƙi dahuwa saboda me? Saboda wato ya yi sallah a bayan waliyin Allah. To wannan su sun yi sallah a bayan annabi Muhammadu. Saboda haka magana ta riga ta ƙare. Innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubaduna la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khaliduna. Saboda su sabon manzo Allah gaba ɗayan su ba su ba jin wuta, ba su ba jin wani rurin wuta. La sai kawai irin abin da suka karanta a cikin Alqur'ani kawai, cewa ga wasu ƴan wuta khalidina fiha, ga wasu wuta za su shiga jahannama khalidina fiha da sauransu. Amma ba su ba ita, la yasma'una hasisa in ji Allah. Ba za su ji rurin wuta jahannama ba kwata kwata. Su yan aljanna ne. Allah ya ba mu albarkar sabon annabi. Wannan ne yasa za mu ji magabatan mu saboda girmamawa. Ba za ka faɗi cewa sahabi wane ba sai ka ce sayyidina wani. Wannan abun wato muta'arifi ne a wajen mutanen Magrib gaba ɗayan su, cewa ba za ka ce sahabi wani ka faɗi sunansa ba tsaba, sai ka ce sayyidina wani, sayyidina wani, sayyidina wani. To akan haka mu magabatan mu suka ɗora mu, kuma akan haka muke. Allah kuma ya tabbatar da mu akai. Duk da cewa a yau yadda aka samu gurɓata kala-kala, za a yi ta ji wasu sun zo suna ta fito da irin wayannan abubuwan, ka ji su ma wasu ma ba ma masu aƙida ba ne mummunar, amma su ma sun bi su ba a irin huɗu ba. Ka jana sahabatul kiram Abi Bakar wa Umar wa Usman wa Ali. Saboda irin wannan sai mun san irin girman da za mu ba su. Suna ba ka iya faɗa sunansa sai ka ce sayyidina. To ya kuma shi shugaban halitta baki ɗaya? Saboda haka wannan yana nuna mana irin yadda magabatan mu suka yi aiki, kuma alhamdulillah wannan aiki yana nan har a jikin waɗanda suke inkarin aikin yana tare da su. Za ga mutanen da suke da wannan aƙida ba sa iya faɗa sunan manzon Allah su ba shi girma, suna maganin kace sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kamar kai laifi, sai dai ka faɗa sunan manzon Allah tsaba. To an je an yi orientation ɗinsu, an koya musu faɗa sunan manzon Allah tsaba, amma har yau sun kasa faɗa sunan sahabban manzon Allah sai sun ba su girma. Da yawa za ga bakin in ya subuce sai zan ce sayyidina Abubakar ko sayyidina Umaru ko sayyidina Usmanu ko Sayyidina Aliyu ko sayyidina, kaga ma'ana dai waccan tarbiyyar ta magabatan mu tana nan a jikin su. To muna yi wa Allah godiya, ko muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu akan wannan. Mu tabbata akan ganin girman bayan Allah na ƙwarai. Kwana kwanan nan nake ta ji ana ta tattauna wata manganu akan abin da ya shafi ka je gaban kabarin bawan Allah waliyi ka daga hannu ka addu'a. Abin mamaki wai ana inkarin wannan. Ko da dama dole a inkarin wannan, tunda dama an yi inkarin ka je gaban kabarin manzon Allah kai addu'a. Ka ko dole a ce ka je gaban kabarin wali kai addu'a shi ma. Ta nan ne suke cewa duk wanda ya je gaban kabari ya daga hannu ya addu'a ya zama kuburi, ma'ana mai bautawa kabari. Wanda kuskure ne wannan. Shi wanda ya kalli kabari ya addu'a, shi kuma ya kamata ya zamanto sharqi shi kuma. Ko ba haka ba? Can an ce kuburi mai bauta kabari, nan kuma ya koma sharqi mai bauta gabas. Ai in dai akwai abu a zuciyarka tsakaninka da Allah kai ga abin da kake, ai ba wata magana kai. Wannan shine babin da Bukhari a cikin littafinsa. Cewar in dai kana da wato itikadin ka Allah kake bautawa, Ba zancen dan ka kalli wani, ka fuskanci wani guri a kalle ka da cewa yanzu ba irin wannan aka dinga magana ba, cewa in ka zo masu sa kyalle suna zikirin Allah, kyallan suke cewa, wato kyallan ake bautawa. Kaga ba gane karatun ba. Inda kyalle ake bautawa, to ai kyallen ya kamata ya fushi. Ah, to an zo an ajiye kyalle ana cewa kuma la ilaha illallah, ai kamata ya kyalle ya fushi saboda ba shi ake kadaitawa. Kaga ba shi ake bautawa ba kenan. Allah ake kadaitawa, shi ake bautawa. Saboda lokacin da aka zo gaban kabarin bawan Allah aka daga hannu aka yi addu'a, wannan abu ne wanda yake tabbatacce a kansa magabata suka taso. Shafi'i yana cewa duk lokacin da wani tashin hankali ya same ni, sai in tafi kabarin Abu Hanifa, sai in je roƙi Allah. Da na roƙi Allah, kafin wani ɗan lokaci sai Allah ya yi min abin baki ɗaya. Shafi'i to kuma shi ma kuburi ne, shi ma ne bauta kabari ne. To haka gashi nan manyan malamai sun rawaito a cikin littafin su. Akwai littafi da aka rubuta tun ma kafin rubuta Rakawul Aswab da suna da Abu Salaf wal Khalaf a fi tabarruki bi quburi wa asari man salaf, wanda a cikinsa gashi akwai wato tarin irin wayannan abubuwan da yawa na zuwa gaban kabari a yi addu'a tun daga kabarin shugaba sallallahu alaihi wasallama. So da sai kai ta mamakin masu hanawa ko masu cewa an yi haka an yi abin da yake ba daidai ba. E, babu shakka wanda zai zo gaban kabari ya ce kai na kabari biya mun buƙata ta, to wannan shi za ka yi magana a kansa. Amma suna faɗa cewa wannan akwai tajahuli, akwai jahilci a cikin wannan magana. Amma wal jahilu yu'allamu, in bai sani sai a gaya masa, in ko ya sani to wannan babu shakka ya yi shirka a cikin ibada, a cikin addu'a. Amma wanda ba haka ba, a roƙon Allah zai Allah dan albarkacin na kwancen nan biya mun buƙata ta, wannan ba matsala a cikin sa. Allah ka sa mu dace. To irin wannan ya faru da yawa. Mun karanta kissa Utubi, mun karanta kissar da Imam Al-Qurtubi ya kawo lokacin da manzo Allah sallama aka zo a wato bayan binne manzon Allah da kwana 3, balaraban kauye ya zo ya tsaya gaban kabarin manzon Allah, ya ce cewa ya Rasulullahi, Sayyidina Ali na gurin, ina gurin aka yi abu. Sayyidina Ali ya zo ziyarar manzon Allah, sai ga balaraban kauye ya zo ya ce Allah ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Ya Rasulullahi, gashi na zo da zanubai da yawa daga garinmu, ina neman gafara Allah, ka sa baki Allah ya gafarta mu. Shine wastaghfara lahum ar-rasul. Kawai a take Sayyidina Ali yana ji, shi balaraban kauye na ji, sai aka ji murya daga cikin kabarin manzon Allah ana cewa an qad gufira laka, amma gafara. Wannan ba ita ce kissa Utubi ba, dan kissa Utubi ita wannan zamanin Imam Shafi'i aka yi ta. Yau saboda haka tsakanin su kaga akwai wajen karni guda kenan. Domin wannan yana cikin malaman Imam Shafi'i shi Utubi. Shi kuma wannan Ibn Kasir ya kata cikin tafsirinsa. Lokacin da balaraban kauye ya zo ya rera baitoci, bayan ya faɗi wannan aya ya ce ya Rasulullah na zo yanzu, ya rera waƙa ya khairu man dufina bil qa'i azuhu fada min dibil dibin al wal akamu nafsu bi da'u li qabrin anta sakinu fi al afaf wa fi al jud wal karam. Har yanzu akwai sa a jikin rauda wannan baitocin da suna nan baro baro, yanzu kuma an karan an yi su, amma dai suna nan a rubuce har yanzu. Balaraban ƙauyen nan sai ya juya bayan ya gama tawassulinsa, ya gama neman albarkar manzon Allah, sai ya juya. Bayan ya juya kawai sai Utubi sai bacci ya ɗauke shi, kawai sai ya mafarki da manzon Allah. Annabi yana ce masa a ilhaqil arabiyya fa bashirhu bil maghfira, ka riski wancan balaraban ƙauyen ka gaya masa Allah ya masa gafara baki ɗaya. Sannan ga alƙali Iyad ya rawaito a cikin Ashfa, mun karanta da isnadi ingantacce, mun karanta a can baya lokacin da Abu Ja'far al-Mansur ya zo gaban kabarin manzon Allah, ya ce to yanzu a astaqbil qiblata wa ad'u am astaqbil Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ad'u? Yace gaba zan kalla ne addu'a ko annabi zan kalla ne addu'a? Sai zaka juya wato annabi baya, ai shine tsanin ka, shine tsanin babanka annabi Adam, ka juya ka kalle shi, ka nemi wato ceto na Allah zuwa gare shi, sai ga Allah ya ma. Nan da nan kuwa ya juya ya addu'a. To a nan ne ma suke cewa wai ai dan me za a juya a kalli kabarin manzo Allah ya addu'a? Duk da cewa malamanmu suna ta gaya mana cewa idan an zo ko an hana ka to hannu, saboda kaka je kai hayaniya a gurin, kayi rashin ladabi a gurin manzon Allah. Wasu suna yi, za ga suna buga wannan karfan da yake jikin rauda, jikin shabbaki, to har da kai a cikin zanubin. Nana Aisha Allah ya daɗe ta daka in ta ji ana yi aikawa take yi, annabi yana kwance a cikin ɗakin ta, sai ta aika ce to ku yi a hankali, annabi yana bacci, ina kwance a kabarin, ina kabarin sa cikin ɗakin Nana Aisha, sai ta tura ta ce to ku yi a hankali, annabi na kwance. Sai da na Umaru Allah ya daɗe shi ya ji wani mutum yana ɗaga murya, sai kira shi ce kai dan ina ne?
Sai ce dan Saqifa ne. Sai ce da dan Maka ne kai ko dan Madina, da jikinka ya gaya ma. Nan masallacin ba a daga murya saboda Annabi na kwance a ciki. Maluku lokacin da aka zo da shi Abu Ja'far Mansur, an ce ba a jin magana, saboda haka a dinga sa mai shifta. Idan Maluku ya ce qala sallallahu alaihi wasallam, shi kuma wancan ya daga murya da ƙarfi. Sai ce a'a, ba za a yi ba, Annabi na kwance, ba za a yi wannan ba. Wanda zai ji ya ji, wanda bai ji ba an tashi a gaya masa. To haka wayannan bayan Allah suka dinga nuna yadda ake yi a gaban kabari na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan ita wannan kisa da muka kawo ta Imam Shafi da Abu Hanifa ɗin nan, wato Khatibul Baghdadi wanda ya rasu 463 ya kawo ta a cikin littafinsa Tarihu Baghdad. Sannan har ila yau a Shafi'i a cikin littafin Tabaqatul Kubra shi ma an kawo irin wannan magana cewa da kansa yana cewa a ina neman tabarrukin Abu Hanifa, Allah ya kare yadda gare shi. Sannan kuma za mu ji malamai da yawa su kawo malamai a cikin littafansu da yawa irin su Tabaqatul Hanabila, su kawo su ce ga kabarin wani, kabari ne wanda yake bayyananne, mutane suna zuwa suna neman albarkar kabarin. Daraqutni yana cewa kunna na tabarruku bi Abul Fatih al-Qawwas, kamar yadda zuwa cikin Tabaqatu Abu Hanifa, muna neman albarkar kabarinsa, sai mu je gaban kabarin na, sai mu daga hannu, sai mu addu'a, sai Allah ya biya mana bukatun. Har ila yau akwai tabarruki da wato riga. Lokacin da wato Abu Ahmad dan Hanbali ya tura aka je aka kawo masa riga ta Imam Shafi'i, wanda ya sa wannan riga a jikinsa, kafin ya sa sai dai aka jika ta aka sha. Dama kuma wannan tabarruki ne irin wanda aka yi da wanzan Allah, tunda akwai riga ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda wato kamar yadda malamai suke faɗa, hadisi ya zo cikin Sahih Muslim cewa wannan riga jubba ce ɗayyalisa kasrawaniya, wadda bayan manzo Allah ya yi ƙaura riga take gurin Nana Aisha. Bayan Nana Aisha ta rasu shekara ta 57, sai ta dawo gurin wato Asma'u yayar Nana Aisha. To wannan riga idan mutum ba shi da lafiya sai a ɗauko rigar sai a bashi, ai sai a jika. Idan aka jika ruwan sai a ba mutum ya sha, yana sha sai ya warke saboda neman albarkar manzon Allah. Sannan gashi da yawa za a kawo malamai sai a ce an je mutane suna zuwa su ɗabi ƙasar wannan kabari don neman albarkar wannan kabarin. Kuma abin mamaki irin wayannan abubuwan fa har shi Ibn Taymiyyah an masa irin wannan abubuwan da yawa. Bazzaru daga cikin ɗalibansa an rawaito cewar wata rana wani mutum yana ciwon ido, sai yi mafarki ke cewa anya ko ba zai je ya ɗebo ƙasa ta kabarin Ibn Taymiyyah ba. Yana ganin a mafarkin abin da aka nuna masa idan ya ɗebo wannan ƙasar ya zuba idansa zai warke. Ina tashi gwar safe sai ya niƙi gari ya tafi kabarin Ibn Taymiyyah. Yana zuwa kuma ya je ɗebo wannan ƙasa kuma ya sa idan nasa kuma ya warke. Kuma wannan sun rubuta a cikin Manaqib Ibn Taymiyyah. To dan me ba za a yi a cikin darajojin manzon Allah ko darajojin waliyan Allah na ƙwarai a rubuta irin wannan tare da su ba? Sannan akwai malamai da yawa da suka kawo irin wayannan abubuwan a cikin littafansu da yawa a neman albarkar wanda za a ji gaban kabarinsa a tsaya a addu'a. Ibn al-Imad al-Hanbali shi ma ya kawo wato tarihin wani bawan Allah daga cikin sahabban manzon Allah mai suna Abu Ayyub al-Ansari, wanda kowa ya san tarihinsa, cewa ga kabarinsa a can Qustantiniya, kuma an kewaye wannan kabarin yana jikin wato katangar ƙasar gaba ɗayanta, wanda wannan kabarin idan ruwa i ƙasa aka nemi ruwa sai a je gurin a nemi shayau da ruwa da kabarin Abu Ayyub al-Ansari, a nemi albarkarsa, kafin a dawo gida sai ga Allah ya ruwa. Kuma wannan har yanzu ana wato ana neman albarkar wannan a wannan gurin. Sana ila yau musulmai suna neman albarkar kabarin Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair ɗaya daga cikin tabi'ai ne, kuma shine ƙarshen wanda Hajjaj dan Yusuf Sakafi ya kashe. To yana kabarin sa yana a Wasida, kuma ana neman albarkar wannan bawan Allah. Sannan Ibn al-Imad al-Hanbali shi ma ya kawo wato tarihin Ahmad dan Hanbali, cewa yadda mutane suke neman albarka da ziyararsa. Sannan har ila yau akwai a wato Mu'jamul Buldan, wanda shi ma za mu ji an kawo labarin wani malami mai suna Shehu Abubakar, yana daga cikin mabota karama da wilaya, kuma kabarinsa yana nan a Zahirar Hussein, yuzaru wa yutabarraku. Ma'ana wannan shine dai al'adar malaman.
Haka za a je, an je wajensa, an yi wato wakalan nasu yar haluna ilaihi wa yatabarraku bi. Mutane tashi suke daga garinsu su tafi haccan dan neman albarkarsa. Za mu ji wato ɗabaqatu shafi'iyya, an kawo ma labarin irin su Abdullahi bin Abdan, ɗaya daga cikin bayan Allah, wato Shehun Hamdaniyun, shi ma an je gurinsa, ya rasu a shekara ta 433. 433, kaga sama da shekara 1000 kenan yanzu. Amma suna cewa qabruhu yuzaru wa yutabarraku bihi, ana zuwa kabarin nasa kuma ana neman albarka da shi, albarkarsa. To haka za mu ji nan sai da muka kawo akalla malamai sama da guda 100 da wani abu, wanda dukkansu ga su magabata ne. Amma kuma duk abin da ke cikin littafin musulunci shine ana zuwa, ana wato zuwa kabarin a nemi albarkar na kabarin, a yi addu'a kuma Allah ya amsa. Ibn al-Jauzi, Abul Faraj Abdurrahman ibn al-Jauzi mai Said al-Khadir, shi ma ya faɗa da kansa, ya ce idan wani yanayi ya same shi irin wannan, zuwa yake makabarta, da ya ji ya samu diƙun fisadar kunci cikin zuciyarsa, to kawai sai ya tafi istinjaji bi ahli quburi, sai ya tafi makabarta ije ya istinjaji da su, sai ga nan da nan Allah ya wato kabar, wato sai ga an samu daidaito al'amura kuma ya dawo daidai wa daida. To haka ban malaman suke faɗa. Daga cikin su an ce akwai wani babban malami ana kiransa al-Arif billahi Ahmad Khan, Allah ya jin kai gare shi. To yana daga cikin shashin sarakuna. An ce ya bar magarinsa ya koma garin Rum, ya zauna a can wato a wannan gari har Allah ya karɓe shi. To kabarinsa yana dai wannan gari mashhuri, ana neman albarkarsa, kuma wa yustajabu inda huddu'a, ana amsa addu'a a bakin kabarinsa. Wa yustashfa bihi al-marid, sannan ana neman warakan marasa lafiya a wannan garin, a wannan bakin kabarin nasa. To saboda haka mutanen da za mu ji wannan a cikin littafin musulunci an faɗe su da yawa, ba zai irgu ba. Amma wai yau sai a wayi gari a ce ai wanda yayi wannan ya zama kuburi. Me yake so a gaya ma? Ma'ana mutan baya, magabatan mu na baya, dukkan su masu bautar kabari ne. Ba haka ba ne. Bayan Allah ne, muminai ne, kuma wannan aikin nasu shine aiki na ƙwarai. Khatib al-Baghdadi ya kawo tarihin wato ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah Musa al-Kazim, ya Musa bin Ja'far, yana cewa wato Abi Ali al-Khallal yana cewa ma hammani amrun, babu wani abu da ya dame ni, faqasattu qabra Musa, na nufi kabarin Musa dan Ja'faru, fatawassaltu bihi, na yi tawassuli da na kama kafa da shi, illa sahalallahu ta'ala lima ahabba ay ma uhibbu, sai Allah ya sahale min abin da nake so a wannan gurin. Da yawa za mu ga irin wayannan kabarruka, kabarruka ne wayanda ake neman zuwa a nemi albarkar su kuma a yi addu'a Allah kuma ya amsa. Ya bu a cikin Siqat na Ibn Hibbana. Ibn Hibbana dai malamin hadisi. A Siqat nasa juz'i na 8 shafin 456 yana cewa iza hammani amrun, wato shi kansa kenan, idan wani abu ya dame shi to sai ya nufi kabarin Aliyu Rida, ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah. Ya ce in na je gaban kabarin sai ce fayanka shi fahimu duk abin da ke damun sai ya zama ya ɗauki. Ya ce wa qad jarrabtuhu miraran, na kuma jarraba shi ba so ɗaya ba ba so biyu ba, kuma ya samu haka. To yanzu misali a Ibn Hibbana, kowa ya san malamin hadisi ne ko? Za mu za yadda ake cewa rawal Bukhari, rawahu Ibn Huzaima, rawahu Ibn Hibban. To shi ma gashi yana neman albarkar na kabari. To yaya za a zo kuma a kawo irin wannan zance? To Allah ka sa mu dace. Allah ka tabbatar da mu akan tafarkin magabatan mu, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu dai muna ganin magabatan mu muminai ne, musulmai ne, ba muna ganin su da wata sha'iba ta shirka ko ta kafirci ba. Saboda wannan abin da suka yi imani ne, ba wai abu ne wanda yake korarre ba, tabbataccen abu ne ba korarre ba. Kuma wannan shine abin da Zahabi da kansa yake faɗa cewar a kabarin manzon Allah sallama da ake halartarsa a je a ziyarce shi, wato ba wani abu ne ke sa wato san manzon Allah da ke cikin zuciya da wannan imani shi zai sa za gana tumanya akan kabarin, gaban kabarin manzon Allah. Wato wannan kira mana da abin da za mu buɗe ko da ba mu je ba, Allah ka kai mu ka maimaita mana albarkacin manzon Allah. To ko da mutum bai samu zuwa ba, zai gashi nan zai gani a cikin shasha a bakallo, zai ta ganin ga yadda ake tumanya, malam hali na kama mutane a gaban kabarin manzon Allah. Yake cewa to kaga wannan yana nuna cewa tun zamanin su Zahabi, wanda shine zamanin Ibn Taymiyyah din, tunda wannan zancen nasa na cewa wato an hana ziyara ko wani abu makamancin haka, ai zance ne da Subki sa'an sai yake faɗa cewa kalamun lam yasbiqu qablahu alimun wala jahilun, zance ne ba a taɓa riga Ibn Taymiyyah faɗa wannan magana ba. Ma'ana ba malamin da ya riga shi faɗa, ba wani jahili da ya riga shi faɗa.
Ma'ana sabon zance ne a wannan zamanin. To amma gashi Zahabi yana faɗa cewa har yanzu kabarin manzon Allah ana zuwa ana kuma har yanzu, har yau mu ma ga muna faɗa. Kuma nan gaba kaga wasu shekara 800 fa kenan. Sannan kuma nan gaba har tashin alƙiyama haka za a yi. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu albarka wannan guri, alhamar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu wani bawan Allah daga cikin bayan Allah face kaji an je gaban kabarinsa an nemi albarkarsa. Saboda haka wanda zaka je yana kore wannan abun, to babu shakka akwai kyara a cikin al'amuransa. Muna fatan Allah ya tsaye da digadiganmu akan tafarki madaidaici, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Saboda haka masu hana ka cewa kaka yadda ka je ziyarar kabari, ko ka je ziyarar kabari kai addu'a, to wayannan ka ƙyale su je su yi abin su. Yawwa, ka ƙyale suna da fahimtar su, ko lakum fahamukum wala na fahamuna. Ku je ku fahimta ku, mu ma mu ta mu fahimta. Mu ta mu tana nan ta magabata ce. Haka kuma suke, mu kuma haka muke, mu ma ba za mu bari ban Allah ya da har sai ran da Allah ya karɓe mu. Allah ka sa mu dace.